Dukkan yabo ya tabbata ga Allah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, mahalicin bayi. Dukkan al'amari, dukkan gudanarwa da sha'anin wannan rayuwa yana hannun Allah ta'ala. Allah ta'ala cikin falalarsa ya ba mu rayuwa cikin waɗannan kwanaki masu albarka, kwanaki masu albarka wanda yake ninninka lada a cikinsu. Allah ta'ala shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa, ya yi haka ne saboda ya jarrabi bayi. Ya halicci rayuwa da mutuwa don ya jarrabi bayinsa, wane ne zai kyautata aiki a cikin rayuwa. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta sai Allah ta'ala shi kaɗai, wanda yake ba shi da abokin tarayya. Ya zaɓi wasu kwanaki a cikin rayuwar duniya wanda yake ba da lada mai yawa a cikinsu idan bawa ya aikata aiki nagari. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya zaɓe shi a cikin bayi, ya fifita shi da daraja mai yawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine wanda ya bauta wa Allah hatta kafafunsa suka kukumbura. Shine albashirun nadhir, mai bishara ga bayi, bishara da gidan aljanna ga wanda ya bi Allah, mai gargaɗi ga waɗanda suke saba wa Allah. Shine as-sirajul munir, fitila mai haske. Tsira da amincin Allah tabbata a gare shi da alayensa tsarkaka da sahabbansa bayin Allah na gari masu girma da aminci mai yawa. Bayan haka, yan uwana, mu kiyaye dokokin Allah, mu ji tsoron Allah, sa'annan mu yi ƙoƙarin ribatar rayuwar mu baki ɗaya. Mu lura da abin da ya gabata na rayuwar mu, mu sani cewa lokaci ya tafi. Mu ɗauki izina da abin da ya gushe na kwanakin rayuwar mu. Mu sani cewa mu masu komawa ne zuwa ga Allah, kamar yadda da yawa daga cikin 'yan uwanmu sun koma zuwa ga Allah, ba sa tare da mu yau, amma jiya muna tare. Mu sani kowane ɗaya daga cikinmu shi ma zai tafi inda suka tafi. Babu tsira ga bawa sai wanda ya koma ga Allah ta'ala da zuciya kyakkyawa da aiki nagari da ikhlasi a cikin aiki. Allah ta'ala ya ce wa ma umiru illa liya'budullah. Allah bai umarci bayi ba sai cewa su bauta wa Allah mukhlisina lahuddin, bauta da ikhlasi, suna tsarkake addini ga Allah shi ɗaya, hunafa, suna karkata ga barin shirka, wa yuqimu salata, kuma su tsaye da sallah, wa yutu zakata, su bayar da zakka. Allah ta'ala ya ce wa dhalika dinul qayyima, lalle wannan shine miƙaƙƙen addini. Ƴan uwana musulmi, mu sani Allah ta'ala ya zaɓi wasu kwanaki a cikin wannan rayuwar shekara wanda ya fifita su akan wasu kwanaki, kamar yadda ya fifita ainihin yanki na uku na ƙarshe na dare, sulusul lailil akhir, akan ainihin ragowar daren da yini, ta yadda Allah yake saukowa zuwa ga saman wannan duniya, sauka irin wacce ta dace da Allah subhanahu wataala. Yakan kirayi bayi ya ce ina masu buƙata in biya musu, ina masu neman tuba in yafe musu. Allah ta'ala yana kira zuwa ga bayi a wannan lokaci, sai ya keɓe wannan lokaci mai albarka, a lokacin yake ainihin kiran bayi, inda mai buƙata Allah zai amsa masa. Haka Allah ta'ala ya keɓe wannan rana ta Juma'a da wannan ibada mai girma ta sallar Juma'a, kuma ya keɓe wani lokaci na musamman a cikin wannan Juma'a wanda yake karɓan addu'a ga bayi a cikinta. Haka nan Allah ta'ala ya ainihin farlanta mana azumi a watan Ramadan, kuma ya shar'anta mana qiyamul layli a wannan wata. To kamar haka ne Allah ta'ala ya zaɓi kwanaki 10 na farko na Zulhijja, watan ƙarshe a watannin musulunci, wanda ya fifita su akan sauran kwanaki na shekara, sauran yini ainihin na shekara, da wasu albarkatu masu yawa da wasu falala masu yawa. Allah ta'ala ya keɓance waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja ainihin da fifiko. Ainihin yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya fifita waɗannan kwanaki yadda ya rantsuwa da su cikin faɗinsa subhanahu wa ta'ala a suratul Fajr. Allah ya ce wal fajr wa layalin ashir. Allah ya rantsuwa da alfajr da waɗannan kwanaki 10. Malamai suna cewa, kamar da aka rawaito daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kare da a gare su, da wasu malaman tafsiri, cewa layalin ashir yana nufi waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Allah ta'ala ya keɓe waɗannan kwanaki da ibadu masu yawa da ibadoji masu girma a cikin waɗannan kwanaki, yadda ya mayar da aiki a cikinsu suna da falala fiye da wasu kwanaki. Yin sallah da azumi da sadaka da jihadi da karatun Alkur'ani da zikiri da sauran dukkan wani aikin alkhairi, Allah ta'ala yana fifita aikin a cikin waɗannan kwanaki fiye da waɗansu kwanaki na daban waɗanda ba waɗannan 10 ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma min amalin, babu wani aiki azka, wanda yafi tsarki yafi daraja, inda Allah, a wajen Allah azza wa jalla, wala a'zama ajran, kuma yafi girman lada, min khairin, fiye da wani alkhairi, Ya'maluhu fi ashr al-adha, wanda mutum zai yi a goman farko na wannan wata na Zulhijja. Kila aka ce da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, walal jihadu fi sabilillah, ya ma'aikin Allah, ko jihadi ne dan ɗaukaka addinin Allah? Qala, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, walal jihadu fi sabilillah, ko da ko jihadi ne dan ɗaukaka addinin Allah, illa rajulun, sai dai mutumin da kharaja bi nafsihi wa mali, ya bar gida, ya fita da dukiyarsa baki ɗaya, ya fita da ransa dan jihadi, falam yarji' min dhalika bi shay, amma bai dawo da gida da komai ba, ma'ana dukiyar ta kare a wajen jihadi, ya kuma yi shahada a wajen jihadi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ba wannan ba, babu wanda za a ce yayi wani aiki wanda zai samu lada da daraja fiye da wanda zai aiki a wannan goma farko na Zulhijja. Lalle waɗannan kwanaki masu albarka ne, kwanaki ne masu daraja, masu falala, wanda yin aiki nagari, aiki nagari kowane iri ne, dukkan abin da zaka ce da shi aiki ne na ƙwarai, yana da lada, yana da daraja mai yawa a cikin waɗannan kwanaki. Abin mamaki, kamar Allah cikin hikimarsa ya ba mu ne waɗannan kwanaki don mu cike ƙarshen shekarar mu da su, don mu cike abin da ya yi mana na kasu da tawaya a rayuwar mu ta watan 12 baki ɗaya. Wannan shine watan ƙarshe, waɗannan su ne kwanakin ƙarshe na shekarar musulunci. Sai Allah ya keɓance waɗannan kwanaki guda 10 a ciki, sai ya ce duk wanda ya aiki za a ninninka masa lada a cikin waɗannan kwanaki. Kaga lalle dukkan wanda ya sakaci a ragowar watannin shekara bai ainihin kyautata aiki ba, to yana da dama ta ƙarshe a wannan shekara, shine wannan 10 na Zulhijja, wanda zai ribace su yi aiki na gari, wanda zai aiki na ƙwarai, kuma a ninninka masa lada, wataƙila ya cike gurbin abin da ya rasa a dukkanin ragowar watannin shekara. Wannan yana cikin falala ta Allah ta'ala da ya yi gabayi. Allah ta'ala mai rahama ne da falala a gare mu. Ya kamata mu yi godiya ga Allah, ya kamata mu yi godiya ga Allah. Daga cikin godiyar da za mu yi shine mu yi ƙoƙari waɗannan kwanaki mu dage a cikin su, mu yi aiki na gari, mu yi ayyuka na ƙwarai don mu samu lada. Sa'annan mu tuba zuwa ga Allah, mu daina ayyukan asha, mu daina abin da yake na sabon Allah ne, domin mu cika kwanakinmu da abin da yake khatima khair, ainihin wato khatima cikamako wanda yake na ƙarshe kuma mai kyau, wanda ya zai kasance mana ainihin wato ƙarshen shekarar mu ya zamo yayi kyau a cikin littafin na ayyuka a wajen Allah ta'ala. Allah ya fifita waɗannan kwanaki 10 da ayyuka manya-manya na ibada, kamar yadda ya farlanta aikin hajji a watan Zulhijja. Aikin hajji yana cikin rukunan musulunci. Sannan kuma a wannan kwanaki guda 10 na farko a ciki ake dukkan aikin hajji. Ana fara fita aikin hajji ne a kwana na 8, shine yawmut tarwiya. Za a fita domin ibada, a je Mina. A rana ta 9 a je Arafa. A rana ta 10, bayan an kwana a Muzdalifa a daren 10, sa'annan a waye gari a yi ayyuka mafi yawan ayyukan aikin hajji, shine za a tashi a je a yi jifa, sa'annan a yanka hadaya, sa'annan a yi aski, sa'annan a je a yi tawaful ifada ga wanda ya samu iko, sa'annan a yi sa'ayi. Kaga dukkan ayyukan sun keɓanta a cikin waɗannan kwanaki, ayyuka masu girma, ayyuka masu falala, gaba ɗaya Allah ya taskance su a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, kwana 10 na farkon Zulhijja. Shi yasa Allah ta'ala cikin littafinsa Alqur'ani ya ambaci waɗannan kwanaki da cewa kwanaki ne na zikiri da ambatan Allah. Allah ya ce wa yadhkuru smallahi, bayi su ambaci sunan Allah, fi ayyamin ma'lumat, a cikin wasu kwanaki sanannu, ala ma razaqahum, a bisa abin da Allah ya azurta su min bahimatul an'am, na dabbobi na ni'ima wanda za su yi hadaya da su. Waɗannan kwanaki al-ma'lumat su ne dai waɗannan kwanaki 10, kamar yadda mafi yawan malamai suke bayani. Domin Allah ya girma waɗannan kwanaki, ya shar'anta mana ibadoji masu yawa a cikin su wanda za mu samu lada. Ƴan uwana a musulunci, mu sani cewa daga cikin ayyukan da ake kwaɗaitarwa a kai, kamar yadda aka bayyana, kowane aiki na ƙwarai ya dace muhimmatu da aikatawa a cikin waɗannan kwanaki. Amma ana so mutum ya yawaita wasu ayyuka na musamman, kamar yawaita azumi a waɗannan kwanaki. Ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan azumci waɗannan kwanaki 9, musamman kuma azumin ranar Arafa, kamar yadda bayani zai zo. Yana cikin azumi masu albarka wanda guda ɗaya ne amma falalarsa tana da yawa. Yana cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Sannan a yawaita tasbihi da tahmidi, takbiri, ana yin kabarbari, ana girmama Allah. Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda a gare su, ya rawaito hadisi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min ayyamin a'zamu inda Allah, ma min ayyamin, babu wasu kwanaki, a'zamu inda Allah, wanda suka fi girma a wajen Allah, a'zam, suka fi girma a wajen Allah, wala ahabbu ilaihi al'amalu fihin, kuma ba wasu kwanaki da Allah ya fi son bawa ya aiki nagari a cikin su, min hadhihi al'ashr, fiye da waɗannan 10. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa akthiru fihinna min at-tahlil wa takbir, ku yawaita hailala a ciki, Da kabbara, wa tahmidi, da hamdala. An rawaito cewa Imam Bukhari ya rawaito ce Abdullahi dan Umar da Abu Hurairah, Allah ya kare yadda a gare su, idan waɗannan kwanaki suka shigo sukan fita hatta kasuwa suna yin kabbara. Mutane suna tunatar da mutane domin su yi kabbara, suna yin kabbara ne domin tunatarwa. Sannan mutane ana ta kabarbari, duk inda kaga musulmi suna yin kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la.